Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya kuma magoya wannan channel tamu mai suna El Najib Production. Muna masu baku haƙuri a bisa rasin jinmu na kwana biyu, wato jiya da shekaran jiya. Hakan ya samu asali ne sakamakon rashin lafiya da muke ɗan fama da shi. Shi yasa kuka ji mu shiru ba mu kawo muku littafi jiya da yau ba. Amma insha Allahu da fatan mun samu sauƙi, in Allah yadda za ku ji mu ɗauke da ci gaban littafin Bayan Mutuwa. Sannan kuma masu ƙorafi ko tambaya akan me yasa yanzu muka daina yawan kawo littafi ko kuma ba ma karantawa da yawa. So gaskiya hakan ya samu asali ne a bisa ɗan ja baya da kuka yi wurin kallon ko kuma wurin views ɗin littattafanmu da kuke yi a shekarun baya. Idan ba ku manta ba, shekarun baya kukan yi ƙoƙari ku kalli bidiyoyinmu sosai, sannan kuma ku yi liking, ku yi comments. So kun ga hakan yana matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo muku wasu littattafan. So sai ya kasance kuma kun ɗan ja baya da yin wannan comments ɗin da liking ɗin. So shi yasa mu ma kuka ɗan ji mu shiru, saboda wannan comments ɗin da liking ɗin da kuke yi da views ɗin nan shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mun zaƙulo muku kuma mun kawo muku littattafai muna nishaɗantar da ku. Domin farin cikinku shine farin cikinmu. Idan babu ku, mu ma babu mu. Yau idan kuka ce kun daina sauraron littafin mu kuma kun daina mana comments da liking, to mu ma za ku ga mun daina kawowa kuma mun daina nishaɗantar da ku. Tun da dama don ku muke yi. So sai ya kasance kun zo kun ja baya. Kun ga mu ma za mu ɗan ja jiki kenan. Sannan kuma wannan comments ɗin da liking ɗin da views ɗin da kuke yi, idan ba ku manta ba, shine muke ɗan ƙara samun wasu ƴan kuɗaɗen shiga wanda muke ƙara jin ƙarfin gwiwa wajen zaƙulo muku littattafai muna karanta muku. Wanda in ba ku manta ba, da farkon asalin channel ɗin ma an buɗe ta ne domin littattafai na yaƙi da na soyayya. So na soyayya ma ba a cika karanta su ba sai na yaƙi. Sakamakon na yaƙin ne muka tsaya muka duba a YouTube muka ga cewa babu a karanta su kuma mutane da yawa suna son su. To mu shine muka yi amfani da wannan damar muke ɓata lokacinmu mu kawo muku littattafai na yaƙi. So daga baya kuma muka ƙara haɗawa da na soyayya. So sai ya kasance kuma goyon bayan da kuke ba mu da kulawarku da bibiyar mu da kuke yi sai ya kasance ya ɗan ragu. So shi yasa kuka ga mu ma yanayin kawo muku littafi da muke da kuma yanayin yadda muke kawo littafi dai kuka ga ya ragu. So insha Allahu amma yanzu mun gyara. Mu ma muna fatan za ku gyara. Kamar yadda na faɗa muku, ba mu samu damar kawo muku littafi jiya da yau ba. Muna ɗan fama da rashin lafiya ne. Wannan shine nace bari na yi wannan voice saboda na ba wa magoya na baya haƙuri sakamakon lokacin da muka yi littafin Bayan Mutuwa shekaran jiya. Mun sanar akan cewa insha Allahu mun dawo yin karanta littafin. Sannan kuma ina ƙara ba wa masoyanmu cewa su yi sani cewa yanzu mun ƙara shigo da wasu programs za ku gani kamar biyu zuwa uku, wato wanda muke kawo labaran Kannywood da kuma wasu ɗan faɗakarwa haka na malamai da sauransu. So hakan shi ma ya samo asali ne gaskiya dai da duk da jan bayan ku akan nuna rashin ƙara goya mana baya na littafi da kuka ɗan ja baya. Shi yasa muka ƙara shigo da wannan program ɗin. So amma in Allah ya yadda su ma muna fatan dai za ku ci gaba da ƙara mana gwiwa wajen views ɗinsu da kuma kallonsu. Saboda in kuna yin wannan views ɗin, kuna wannan kallon, kada ku manta fa na faɗa muku shine muke ƙara samun ƙwarin gwiwa wurin ganin mun kawo muku littafi da kuma labaru. Saboda gaskiya babu abin da yake wahalar da mu akan littafi. Babu abin da yake wahalar da mu face karanta littafi. Saboda shi littafi za ka karanta, ka zo ka yi gyara, ka yi editing, ka yi waye, ka yi waye. So kuma in kuka lura da yanayin karatuttukan mu na baya. Farko fes da lokacin da muka fara ɗaura littattafai, in kun saurara kamar irin su Kibiya Ratsa Maza, su littattafanmu na baya da irin Kogon Annoba, Tarwatsa Maza, 'Yar Mafiya, za ku ji wa'innan ana karanta su.
Babu wani editing, babu wani gyara. In an yi ɓata za ku ji ga ɓata, ga ihu, ga wani hayaniyar mutane. So amma da ke lokacin da muna yi kuka nuna mana goyon baya, eh lalle kuna so. Sai mu ma muka ƙara cewa to ta yaya za a yi bara mu ƙara nishaɗantar da ku sosai ba, ta yadda kuma za ku ƙara jin abun a jikinku? Sai muka fito da hanyar editing. Wato shine mu gyara, mu cire wannan hayaniya, mu cire wannan ihu ko ɓata da sauransu da ake yi. Shine muka fara akan kamar littafin Sarkin Sarakai, Mazan Jiya, su Rijiya Gaba Dubu, su Rashin Haƙuri, su Daga Taimako. So kun ga duk akan irin wa'annan mun fara gyara karatunmu wanda muna kawo muku shi za ku ji shi clear, babu wani surutu ko wani hayaniya, kuma za ku ji shi da daɗi dai sosai. So sai ya kasance kuma bayan haka kuka ƙara mana ƙarfin gwiwa, shi yasa sai muka ƙara yin wani bincike kuma muka ƙara gyara muku voice ɗin kuma muka ƙara muku editing a kai. Wanda za ku ringa ji yanzu littattafanmu da muke kawowa kaman wannan littafin wanda muka karanta baya bayan nan, wato gashi nan sunansa, wanda muka gama karanta, Hikayen Al'ajabi. Yauwa, a Hikayen Al'ajabi za ku ji karatunmu ya canja da na bayan wancan. So mun yi hakan muna jira mu ji comments ɗinku ko liking ɗinku akan yaya kuka ji abin. Duk da mu ma mun ɗan yi kuskure ba mu tambaye ku ba, shin hakan ya yi ko bai yi ba. So ba mu sani ba dai, kawai mun ci gaba da ɗaurawa. So amma kuma tun da muka ga kun yi shiru ba ku yi comment ba, ba ku yi wani ƙorafi a kai ba, sai muka tabbatar da cewa eh to lalle wannan ɗin ma ya yi muku. Saboda za ku ji in ana karantawa za ku ɗan ji muryan kamar yana ɗan maimaituwa kamar haka dai, kamar ana ɗan yi abu nan. So gaskiya yanzu muna ɗan yi a studio ne kuma muna tsayawa mu gyara muryan mu tace mu abun nan sosai. So shi yasa muka ƙara fitowa da wannan salo. So gaskiya viewers ɗinku kamar yadda na faɗa muku a farko da liking ɗinku da comment ɗinku shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mun ƙara kawo muku littafi da wuri. So sai ku yi haƙuri na tsawaita, kusan ni ɗin nan ina surutu ban iya yin kaɗan ba. Afuwan, ayi haƙuri. Daga ƙarshe zan yi kira ga magoya bayan mu, in sha Allahu ku ci gaba dai da ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen yin comments da liking. Saboda mutane da dama za su shiga bidiyon mu kawai su ɗauka su je su ji su nishaɗantu, amma su kuma ba za su nuna mana yadda suke jin daɗin nishaɗin ba. A'a, ta hanyar masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya saka da alkhairi. Kun ga lokacin da kuke wa'yancan muna jin daɗi kuma muna ƙara samun ci gaba. Ko ba haka ba? Saboda addu'ar ku tana matuƙar tasiri a gare mu. Ba rena muka bare, ku yi haƙuri, ba rena muku muka yi ba. Muna faɗa muku ne saboda kuma in sha Allahu idan kuka gyara, to mu kan dai ta ɓangaren mu har ga Allah yanzu mun riga mun gyara. Kuma in sha Allahu ba za ku ƙara samun wani matsala ba. Sai ɗan bayani na na ƙarshe shine za ku ga muna kawo littafi kamar minti 2, minti 3, ai sorry, afuwan, kamar muna kawo littafi kamar minti 10 ko 11 ko kuma 12 haka. To gaskiya hakan shi ma ya ɗan samu asali ne sakamakon da littattafan da muke karantawa suna da yawan gaske. In muka ce za mu irin wannan karatun, so ba za mu gama su da wuri ba. Amma sai mu ringa yi da yawa. Kamar misali Mazan Jiya, kun ga 1 to 60 aka yi, amma kuma kowane episode za ka samu wani 25 minutes, wani 25, wani 26, 27, 28 zuwa 30 ma akwai. Haka su ma sauran Sarkin Sarakai da duk wasu littattafan da muka karanta a baya. So wannan dai shine ya danganta da yanayin littafi ne. Sannan kuma kwanakin baya gaskiya da ke iya YouTube ɗin kawai muke yi, muna da lokaci sosai na kawo muku abun nan. Sai ya kasance yanzu babu time gaskiya sosai saboda kun ga muna ƙara wannan harkoki suna ɗan ƙara mana yawa. So shi yasa za ku ji muna ɗan yi kaɗan kaɗan muna kawowa. To ina fatan dai za ku yi mana uzuri kuma kamar yadda na faɗa muku da farko, ku ci gaba da yi mana comments da liking please. At least idan muka ɗaura littafi ko wani bidiyo haka, idan kuka shiga ku ɗan danna mana wannan liking ɗin. In muka ga wannan bidiyon ya ɗan samu liking kamar 20, 30, so kun ga za mu ji daɗi saboda in muka ɗaura bidiyo at least yayi 24 hours, za ka ga sama da mutum 100 sun kalla. To me yasa mutum 10 ko 20 ba za su iya sa hannu su yi liking ɗin ba, tunda babu abun da zai musu wannan liking ɗin? Sai dai kawai ya ƙara mana mu ƙarfin gwiwa mu ga cewa eh lalle ana yi. Kuma at least kamar mutum biyar ko shida ko 10 su yi comments kamar da muke muku a baya kuna yi, har ga Allah kuna yi. Kun ga kuma lokacin ne idan muna karanta littafi za ku ji a ƙarshen littafi muna sako sunayen mutane waɗanda suke mana wa'annan abubuwan saboda su ma su ji daɗi. Mun saka su a cikin karatunmu kuma mu ƙara nuna musu da cewa eh lalle muna tare da su. So wannan dai kawai shine a taƙaice. Ina fatan kamar yadda muka gyara Muna fatan kuma za ku gyara. Yanzu kamar yadda na faɗa muku, kun ji ba mu kawo muku littafi jiya da shekaran jiya ba. So wasu sun fara tambaya na ta WhatsApp me ya faru, nake faɗa musu abin da yake faruwa. To ina fatan za ku taya mu da addu'a kuma za ku ƙara ƙara ba mu ƙwarin gwiwa saboda dan ku muke yi. Yau idan kuka ce kun daina, mu ma za ku ga mun ja baya. Saboda haka kuma ba ma fatan hakan saboda mu da ku, ku ƙaru mu ƙaru, mu nishaɗantar da ku kuma ku nishaɗantar da mu. Saboda haka mun gode, mun gode. Ai haƙuri, na yi voice ɗin yayi yawa. To amma babu komai dai insha Allah. Na gode. Za ku ji ni nan da kwana 2 in Allah ya yarda. Masha Allah. Na gode. Sai anjima. Ku huta lafiya. Yauwa sannan afuwan na ƙara dawowa. Duk masu tambaya ko wannan idan ba za su yi mana magana ta YouTube ɗin ba ko kuma wannan ko kuma suka ga sun yi mana wata tambaya ba mu amsa ba, to at least muna buƙatan su biyo mu private ne saboda mu amsa musu wannan tambayan. Za ku ga wasu suna mana comments menene kaza, menene kaza, ku ga mun yi shiru ba mu amsa ba. So irin wannan tambayan ba mu amsa su gaskiya public a YouTube, sai kun biyo mu private sai mu ba ku amsa. Saboda haka kamar da kuka sani, number na shine 08065966036. Na san da yawa masoya na sun haddace wannan number. To ina fatan za ku yi contacting ɗin mu ta WhatsApp domin ku ji ƙarin bayani ko kuma ba da shawarwari akan karance-karancen da muke muku da kuma sauran programs namu. Mun gode, mun gode. Allah ya taimaka.